Daga ƙarshe akwai kiran da zan yi dangane da wasu abubuwa da suke faruwa a jihar Kano. Hukumar Hizba, an ce shugaban hukumar Hizba ya ce ya ajiye aikinsa sakamakon wasu dalilai. To a nan gaban ina so zan yi amfani da wannan daman na ba da shawara mashi shugaban hukumar Hizba da kuma ita kanta wato Hizba ɗin gaba ɗayanta. Na farko, bisa kyakkyawan zaton da muke yi ma shi shugaban hukumar Hizba, ba yana yin wannan wato shugabanci ne a matsayin wani abin da yake burge kansa da shi ba. Muna tsammata masa yana yi ne don Allah, kuma yana yi ne domin kawo gyara. To saboda haka duk abin da kake yi don Allah, don kawo gyara, to ba za ka ce za ka bari domin wani dalili ba. Abin da kake yi don kanka ne, to lokacin da kake jin kanka ya ƙosa da wannan abin, sai ka ce to shikenan, salamun ƙaulan min rabbir rahim, a bar abin. Amma abin da kake yi don Allah, in da a doke ka, a zage ka, a watsa maka kwata, to abin da ake so ka samu sumudi, ka jaure, ka jure, ka jajirce. Ba kawai akan abu ya taso wanda ni bisa dalilin da yake maganan ya janye zai ajiye wato kujeran nasa, wannan ba dalili ba ne ma bisa ga duk wanda ya duba. Kila an ce gabna ne ya yi magana, ya ce akwai wani yanayin da ake ɗibo mutane masu laifi, ya kushe wannan yanayin. To ai abin da muke gani kaman bai soki lamirin shi shugaban ba, sabila da ba shugaba ba ne yake zuwa ya kamo masu laifi. Kila da akwai labarin da yake ji, tunda shine chief security gaba ɗaya na jiha, to akwai labarin da zai ji, kuma kila akwai abin da zai faɗa. Kila hala ya faɗa ba ta uslubin da aka ji daɗinsa ba, ko ya faɗa ba ta kafan da ya kamata a ce ya faɗa ba. Amma ai ba ya soki lamirin shi shugaban Hizban ba ne. Idan kuma an ce su waɗanda ake tura su su kamo masu laifi akwai wani kuskuren da suke yi, to wannan ai abin a zo a duba ne, abin a zo a yi munakashan ne, abin a zo a hanga ne. Amma in dan Allah ake yi, to babu dalilin da zai sa a bari. Sai dai idan ana yi ne domin almaslahan nafsiya, in ana yi ne dan siyasa, to shikenan mutum yana da ikon yayi resignation, tunda kowa ya san wahalan da annabawa suka sha, duka da ɗaci da kunci da ƙangi da wahala. Mun ji yadda aka ce annabi a Ta'if jifa da duka aka masa, amma duka annabi bacin rai ma bai yi ba, bakin ciki ma bai yi ba. Shi damuwansa kawai cewa yake in lam yakun bika gadabun alayya fala ubali, ni Allah ban damu ba in dai ba kai kake fushi da ni ba, ko mai aka mun ba komai. To muna kira zuwa ga shi shugaban hukumar Hizba ya kyautata fahimtan yanda ya kamata wato a fuskanci abin in ma Allah ake yi, kuma muna kyautata masa zaton haka. Abu na gaba kuma, ita kanta Hizban, rundunar Hizban, bisa shawari, ina ba da wannan shawarin, ya kamata a yawaita malamai a cikin Hizba ɗin, a yawaita su su zama su ne majority, da malamai da limamai, kuma malamai rabbaniyun, masu rainan mutane, masu treating ɗin mutane, su gyara mutane. Ba malamai kawai wanda da su zo in mai laifi ya yi laifi a zage shi ko a duke shi ko a kantare shi ba. Tsakanin mai aikata saɓon Allah mai laifi da malami kamar likita ne da majinyaci. Majinyaci dai ba za a dan majinyaci bai yi abu ba, ba za a doke shi ba, za a yi ta ƙoƙari ana lallaɓinsa har ya gane. To wallahi masu aikata waɗannan ta'addanci da ta'annutin sun fi marasa lafiya buƙatuwa zuwa ga ta'allul, ta'lil. Suna buƙatuwa zuwa ga ta'lil. Akwai abin da za a ciza, akwai abin da za a hora. Amma bisa shawari, a ita kanta hukumar Hizban a ƙara yawan malamai, kuma a mayar da hankali wajen amfani da uslubin isar da saƙo wajen punishment. Abin da nake nufi da wannan shine, idan an kira mai laifi ya yi laifin kaza, to muna da class na shekara ɗaya na masu irin aikata wannan laifin, za ka na attending wannan class ɗin. Idan kuma ba za ka na attending wannan class ɗin ba, za mu buƙaci a ba mu wani kurkukun da za mu ajiye ka domin mu horar da kai har sai ka ɗauki wannan lokacin. Ga waɗannan malamai da limamai waɗanda suke karantarwa.
Ana karantar da mutane, ana nuna musu ƙasƙancin duniya, ana nuna musu imani, ana nuna musu ruhaniyat, ana nuna musu ƙazantan da suke jawo ma al'umma dangane da wannan. Sai ina ganin, ban ce hukumar Hizba ba ta da wannan tsarin ba, amma inda wannan tsarin a mayar da hankali a kansa zai taimaka. Sannan kuma a wajen malamai da limaman da za a nemo, a nemo malamai na mabambantan ƙungiyoyi na addini, saboda kar a kamo ɗan Izala ya ce ɗan ɗariƙa ne ya masa hukunci dan ya ga shi ɗan Izala ne. Kar a kamo ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ya ce ɗan Izala ne ya masa dan ya ga shi ɗan kaza ne. A nemo ya zamanto zaure ne wanda malamai su ne suke gudanar da ita. Sannan a guji ɗauko 'yan hayaniya, wato wajen hukunta masu laifi, a ce ba, wato a jawo malamai dai da kyau, kar a ɗauko masu fushi, masu can huce fushi, da masu son fada, da masu son a sa su yi punishment ko su zana mutum ko a yi hira da mutum a nuna fiskansa. Gaskiya waɗannan yana cikin wasu kurakurai da nake ganin Hizba ya kamata ta sake dubawa. Kuma mu burinmu ma duk state ɗin Najeriya akwai kwayi Kano wajen samar da Hizba. Amma dai ina daɗa nana ta cewa tsakanin malami da mai aikata laifi ba hantara ba ne da gantara. Kuma shi hukunci ba yana kan wani mutum ɗaya ba ne, hukunci yana kan kowa. Duk wanda ya aikata laifi a hukunta shi, sai dai wanda kuma ya fi ƙarfi, to wannan kuma shi bai fi ƙarfin Allah ba. Eh, da gaske hakan. Amma duk wanda ya aikata laifin da za a hukunta shi, eh, a hukunta shi, amma kar a mayar da abin, kar a bari siyasa ta shiga abin. In aka bari siyasa ta shiga abin, da a daɗa lalata abin, da a daɗa shigar da barna cikin abin, kuma da a zo ana raba abin da sunan addini, da a zo ana zagin munanan aikin da wasu suke aikatawa kai tsaye, kuma addini da a zaga ta hanyar wannan aikin. Saboda haka wannan abubuwa kira da na yi guda uku, shi shugaban wannan rundunar Hizba da ya ce ya yi resignation akan gwamnati ta yi magana, gaskiya bisa hange na ni, maganan da gwamnati ta yi ba ta yi ne bisa rushe abin da shi yake yi na ƙoƙari ba. Ƙila gwamnati ta yi ne bisa wani abin da ya zo mata na labari. Sai dai shi a matsayinsa na idan maganan ya zo masa ba ta fiskan da yake so ba, to ai shi ma ra'iya ne. Saboda haka in dan Allah ake yi, dole da a yi haƙuri akan irin waɗannan ƙananun abubuwa ɗin. Dan kaga wannan abin da ya jawo a yi ta zagin wanda ba yi da alhaki, a yi ta ce an karɓo kwangilan Yahudawa, a'a, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shi kansa gwamnan ba daɗi zai ji ana irin wannan abun ba. Wani musulmi ne zai ji daɗi ana keta alfurman addinin Musulunci? Ba musulmin da zai ji daɗin wannan ko? To wannan shawarwari muke bayarwa. Kuma lallai a cikin rundunar Hizban a daɗa garan bawul, a shigo da malamai da yawa, limamai rabbaniyun wanda sun iya da'awa, sun iya shiryarwa, sun iya wa'azi. Sannan masu laifi in an zo da su, kar a muzanta su, kar a kaskanta su, kar a ɗauki hoton fiskan wasu ana yaɗawa. Kamar yadda kwanakin baya haka na ga an kamo masu laifi, an zo laifin nasu, wato nuna mai laifi fa yakan sa ya kangare ni, ya ji cewa tunda kowa ya san ni shikenan babu damuwa. Amma idan aka sitirta shi, ana treating ɗinsa a hankali, sai dai idan laifi ya zamanto laifi ne na ta'addanci, miyagun laifi, to da a iya nuna fiskan domin ire-iren waɗannan ya zamanto an samu shawukan. Amma mutum ya yi laifi da abin nan ba, an ɗauko suransa an zo, sai ya kangarar da zuciyarsa. A maimakon a kai shi gurin Allah kuma sai a baza ma shi ya bar Allah da manzon Allah. To wannan a taƙaice shine shawarin da nake so na yi amfani da wannan dama. Kuma abin da muka faɗa na kuskure a cikin shawarin, muna fatan a mana afuwa. Ba nufin mu kuskurantar da wani ba, muna neman a haɗu ne akan gaskiya ga baki ɗaya. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.